Allah gafarta malam. Wato malam, matsala ce ke tafi da mu.
To.
Wannan mata ta ce.
Eh.
Tunda muka aure sai miyagun mafarkai nake yi. Daga yau mafarkin ta bini da barandami, gobe sai mafarkin ta bini da adda tana ƙoƙarin kashe ni. Ko da yaushe mafarkin kenan. Ranar ma mafarki ne ta biyo ni da wuƙa za ta farke cikina. Sai na ce to gaskiya ya kamata mu taho wurin malam a duba mu matsalar nan wace irin matsala ce.
To. To ina ga tana da aljanu duk yadda aka yi.
Hana take.
Akwai aljanu.
Aljanu?
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
Ɗauki guda ɗaya mu ga. Ɗau ɗaya. Ba kai ba.
Ok.
Ita ta ɗauka. Ka gani ba? Tana tare da aljanu su da ya butu.
Aljanu?
Eh, da ya butu.
Aljanu? Malam.
Eh, da sun kashe ka wallahi.
La ilaha illallah. To.
Da su nake tare?
Allah ne ma ya taimake ka ka zo da ta ba yanka yadda ake yanka kaza.
Subhanallah.
A fege kaza ko a gasa rago haka ta gasa ka.
Ka ce gara Allah ya sa muka zo da wuri.
La ilaha illallah. Tab. Ai da tuni sunan ka marigayi wallahi. Da tuni ta kai ka lahira.
Don Allah ni malam a taimaka mu, yanzu me mafita?
Ɗauki ɗaya. Hanya ɗaya ce mafita. Za a mata ruƙiya mu kora aljanun nan, sannan kuma ana buƙatar guri wanda yake keɓatacce wanda ba mutane ke ba a sawu ba a takawa. Yauwa, shine magana ingantacciya.
To malam.
Eh. Yanzu duk yadda za a yi sai dai ka bar ta a nan. Ya so Eh, kamar ƙarfe 11 sai ka zo ku tafi, sannan za ka ga duk mafarkan nan ka daina.
Ki bar ta nan? Eh. To shikenan malam.
Eh.
Da Allah ne a taimaka mun.
Babu damuwa.
Dan ni ko menene zan iya yi akan dai a samu wannan matsala ta rabu da ita.
To.
Yauwa, don haka malam ga wannan.
Alhamdulillah.
Yauwa, ga wannan sadaka. Ni yanzu zan koma zan bata nan ɗin.
To.
Insha Allah.
Babu damuwa, sai ka dawo.
Yauwa, yadda ka ce mun.
Eh, sai ka dawo.
To shikenan malam, a taimaka.
Dawo daga nan baiwa Allah, dawo daga nan.
Da Allah malam a taimaka mun.
Eh, ka dawo kamar 11.
To shikenan, nagode.
Eh, 11 ya isa. To. Kai, yaushe kuka yi auren ne?
Ba mu yi fa sati ɗaya ba.
Ba ku yi sati ɗaya ba?
Eh, saura kwana ɗaya ne sati ɗaya da auren mu.
To, ko ku ne wanda na ga an haɗa gosulo a wannan titin Audu na Litinin?
Eh, mu ne.
Ko ni fa in ce.
Eh. Ka san ranar kenan.
Kai, zan fito za mu je banki za a bani wasu kuɗi.
Eh.
Muka yi ta tafiya a hankali, muka yi ta tafiya a hankali. Wallahi ƙarshe ma sai kwana na yau.
Allah.
Kai!
Ai an haɗa mutane.
An ce ɗaurin auren da ya yi jama'a.
Ya yi jama'a.
To ina ga yadda aka yi mutanen na aljanu ne.
Allah kuma?
Eh, saboda duk yanda aka yi baƙin aljani ya aure ki.
Ni ɗin?
Ke ɗin fa. Kin san aljanun kala kala ne, akwai wanda zai hana ka cin abinci. Sai a yi girki a sa kaza a sa komai a ce ci ka ce ba ka ci. Duk wannan aljani ne. Da kuma wanda za a bata kuɗin cefane a ce yi cefane na 500, tai na 150 ko tai na 300. Shi ma aljani ne yake shafarta. Shi kenan sai ka ga mace an kasa gane ina ta dosa. Da wadda ta daɗe ba ta yi aure ba, a zo sai an zo sau ɗaya sau biyu sai harka ta lalace. Ko kuma wadda za ta yi ta auren mai gajeren kwana, ba a wata ɗaya ko a shekara ɗaya da namiji sai ya mutu. Wannan shi ma duk sharrin aljani ne. Kin san yadda za a yi?
A'a.
Dole in taimaka miki.
A taimaka min.
Eh, kamar yadda za ki taimaka min. Kin san harkar a taimake ka ne a taimake ni.
Taimaka min za ka yi. Ni kuwa malam wani taimako zan maka, ai kai ne da taimako.
Eh, in san mu ma sabgar tamu akwai yadda ake bi ƙa'idoji kafin a kai ga fara yin aikin. Kin san shi aikin korar aljani sai ka nuna mai kai ma mara kunya ne. Eh, sai ka nuna mai kai ma tantirin ɗan iska ne sannan za ka samu ka kora aljani. Ko baki fahimta ba?
Na fahimta.
Yawwa, yawwa, abin da nake so ki fahimta kenan. Eh, yanzu za a fara ko sai an ɗan jima kaɗan?
Me za a fara?
A'a, wai a fara ruƙiyar.
To a fara mana.
Eh, a fara ko? To ai ya kamata a ce kin ɗan rarrage wannan lallaɓe lallaɓen da kike.
A malam, ni mata aure ce fa.
Inna lillahi, to abin da ake so mata aure yanzu haka ya za a ce ya rungume ki ina gani ya shige cikin rigunanki, ta yaya ba zan yi ƙoƙarin ciro shi ba?
A ni ba da gaskiya ba zan cire lulluɓi na ba malam. Ya aka ni malam na zo ka ce za ka taimaka min kuma ka ce cire lulluɓi. Ina matar aure?
To yanzu Yanzu abin da nake so za a yi miki huɗuba yanzu a haka.
Gaskiya malam ba zai yi ba.
Eh, duk abin da kika ga ina yi, ni ma ina da wasu aljanu za su iya ganin uwa sun taɓa ki, ki zaci ni ne, ba ni ba ne, aljani ne. Kin fahimta?
A nan ɗin?
Eh, saboda zan fara huɗuba. Eh, Allah yake da kyau fa. Wallahi tallahi sai na ga uwa wani Indiya da muka taɓa kalla tun muna yara na Asabar da Lahadi wanda ake yi shahar karedi chari karedi ho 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 dilgaya na ho ho dilgaya he. Kin gane fim ɗin? Ko ba a haife ki ba lokacin?
Malam. Ba malam. Waƙa fa kake yi.
To mu ina aka baro mu daga wannan zan fara miki tofi. Ki cire zoben da ke hannunki.
Hada shi malam.
Eh, ai kin san za a yi huɗuba sai an yi uwa rabi tsirara tsirara uwa kuma ba kaya kaya sabi ki fara ki san shi ma akwai najasa a ciki. Ki cire ki sa shi cikin hulan nan. Eh, ki sa shi da bismillah cikin hulan nan. Bismillah.
Bismillah.
Eh, sa ɗaya shi ma.
Bismillah.
Yawwa. Eh, za a miki tofi a ka yanzu za ki ɗan yi haka.
Ya ne malam? Ya ne malam? Malam? Ya aka yi malam?
Subhanallah. Malam. Malam. Lafiya malam? Me ya same shi?
Ni ma haka na gani.
Ki zo mu je, zo mu je. Zo mu je. Subhanallah.